An jibge jami'an tsaro a Yawunde, babban birnin Kamaru, bayan da hukumar zaɓe ta wallafa sunayen 'yan takarar da ciki babu madugun 'yan adawa. Hukumomi a ƙasar Senegal sun ƙaƙaba dokar haramta hawa babura a wani yankin mai iyaka da Mali. Shugaban Amurka Donald Trump ya magantu da hukumomin Thailand da Cambodia da ke faɗa da juna. Hukumar zaɓe a ƙasar Kamaru ta fitar da sunayen 'yan takara 13 daga cikin 83 da ta ce sun cancanta tsayawa takara a babban zaɓen da ke tafe, bayan da ta ce sun cika ƙa'ida. Amma sai dai daga cikin 'yan takarar da hukumar ta tantance ba babban madugun 'yan hamayyar ƙasar na jam'iyyar MRC, wato Maurice Kamto, da ake hasashen zai fafatawa mai tsanani da shugaba Paul Biya a zaɓen na watan Oktoba. Mr. Kamto da ya fice wajen caccakar manufofin gwamnatin Biya ya yanke shawarar shiga takarar ne a zaɓen da ke tafe domin kawo ƙarshen mulkin sai Mahadika Ture na shugaba Biya mai shekaru 92 a duniya. Ita dai hukumar zaɓe a Kamaru ta zargi jam'iyyar da ta tsayar da ɗan adawar takara ne da rashin cika ƙa'ida. Kana tuni ma dai aka jibge jami'an tsaro a ko'ina cikin faɗin Yawun da babban birni, da zammar zama cikin shirin ko ta kwana, kamar yadda wakilinmu ya tabbatar. Dama kuma rahotanni na cewa wasu daga cikin 'yan hamayyar Biya, ciki har da Isa Ciro Mabakare da tsohon Firaminista Bello Buba da ma Kabara Libi, duk sun samu sahalewar hukumar zaɓen inda ta ba su izinin tsayawa takara. Kazalika ita ma mace guda mai suna Harmin Patricia Taimo Ndam Joya ta samu shiga cikin jerin 'yan takarar. Hukumomi a ƙasar Senegal sun haramta babura da daddare a yankin Bakel mai makwabtaka da Mali daga gabashi. Matakin gwamnatin na ƙasar baya rasa nasaba da kandagarkin shirin ɗaukar matakai ne kan hare-haren 'yan ta'adda masu cin karensu babbaka a yankin yammacin Mali mai iyaka da Senegal. Ko a makon da ta gaba wato ko a makon da ya gabata ma dai sai da 'yan ta'adda a ƙarƙashin jagorancin ƙungiyar JNIM mai alaka da Alƙa'ida suka kai wani mummunan hari a yankin Diboli mai tazarar mita 500 kacal daga iyakar Senegal daga yammaci, lamarin da ya ƙara tayar da hankulan mazauna yankin. Hukumomin yankin dai sun ce dokar ta haramci za ta fara aiki ne nan take. Kana za a wato ba za a hana ababen hawa, wato kana za a gwada tun tsawon wata guda tare da duba yiwuwar sake ƙaƙaba ta ko akasin haka. Sai dai matakin ba zai shafi motocin jama'a da na maras lafiya ba da ma na jami'an tsaro. Wannan ne karon farko da ƙasar Senegal ke ɗaukar irin wannan mataki tun bayan ɓarkewar yaƙin tarzoma mai nasaba da 'yan ta'adda a Mali mai makwabtaka da ƙasar shekaru 13 da suka gabata, inda suke watanda da rayukan al'umma. Mutane a ƙasar Tunisia sun fito kan tituna domin nuna rashin amincewarsu da salon mulki na shugaba Kais Saied. Zanga-zangar ta zo ne a daidai lokacin da yake cika shekaru 4 da fara aiwatar da matakan neman zama la sharika lahu kan madafan iko. A ranar 25 ga watan Yulin shekarar 2021, Mr. Saied ya dakatar da majalisar dokoki, ya kori firaminista na wancan lokaci, sannan kuma ya ayyana dokar ta ɓaci. Ko da yake masu goyon bayan matakinsa na wancan lokacin na cewa ya yi daidai, amma masu suka na cewa hakan tamkar neman tabbata ne akan madafan iko. A ranar Juma'ar da ta gabata ma dubban masu zanga-zanga sun yi tattaki har cikin babban birnin ƙasar, inda suke tarera waƙoƙi na nuna tsangwama ga shugaban na Tunisia. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Shugaba Donald Trump na Amurka na ƙoƙarin sasanta wutar rikicin da ta ɓarke a tsakanin Thailand da makwabciyarta Cambodia. Trump ya sanar a wannan Asabar a shafin sana Truth Social da cewa ya tattauna kai tsaye da Firaministan Cambodia kan batun tsagaita buɗe wuta. Kana kuma yana da niyyar tattaunawa kan batun ta wayar tarho da shugaban riƙo na gwamnatin Thailand da ke zama wato zaman doya da manja da makwabciyarta Cambodia don a tsakiyar wannan mako. Trump ya ce burinsa shine ya sanar da su fatansa na ganin sun kai ga sakawa zukatansu ruwan sanyi domin dakatar da faɗan da suka shafe lokaci suna yi. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata ne dai jami'an tsaron Thailand da na Cambodia suka fara buɗawa junansu wuta bayan wani rikicin da ya ɓarke a kan iyaka inda mutane fiye da 30 suka mutu.
Wani hari da jirgi maras matuƙi da Isra'ila ta yi yayi sanadiyar mutuwar mutum guda a kudancin ƙasar Lebanon, a cewar wata sanarwa ta ma'aikatar harkokin cikin gidan ƙasar. Sai da Isra'ila ta sanar da kashe wani kusa a ƙungiyar Hezbollah, wacce ta ayyana a matsayin ta 'yan ta'adda, a harin na birnin Bent el-Jebel mai iyaka da ƙasar. Duk da yarjejeniyar tsagaita buɗe wuta da ɓangarorin biyu suka yi na Isra'ila da ƙungiyar Hezbollah, har yanzu Isra'ila na ci gaba da kai farmaki domin manufarta na kakkaɓe mayaƙan. Ita dai Isra'ila na zargin gwamnatin Lebanon ne da rashin taɓuka wani abin a zo a gani don kawar da ƙungiyar ta Hezbollah, wace ta ce tana yi mata barazana. To ƙarshen labaran duniyar kenan, yanzu kuma lokaci yayi da za mu saurari shirye-shiryen da muka yi muku tanadi a wannan zango. Ai sauraro lafiya.
DW ji ka ƙaru.
Ilimin fasahar zamani.
Masu mu, Assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin Ji ka Karo 'yan zamanin kwamfuta. Yau za mu saurari kashi na 9 na wasan kwaikwayonmu na rediyo mai suna Mafita daga Fasahar Zamani. A wancan kashin an zargi Zainab da bayar da bayanan aiki ba bisa ka'ida ba akan aikin da tawagarta da take jagoranta zuwa gasa tsakanin makarantu take yi. An gano tana magana da Lawan, wanda shi malami ne a makarantar garin Wata. A ɗaya ɓangaren kuma Gaje ta ƙaddamar da neman bayani don ƙoƙarin da take yi na gano mahaifinta, inda wani ya turo mata da wani sabon hoton mahaifin nata da lambar waya. Ko za ta amince da wannan mutumin wanda ta yiwu ya san wani abu game da wanda take neman? Bar mu ji yadda abin yake a wannan kashi mai taken Haske Ya Bayyana.
Da safe ne kuma Gaji tana zaune a kan tebur, tana zaɓar abin da za ta karya da shi don ba ta jin yunwa, kuma ta san cewa ba ta jin ƙarfin jikinta, don haka ta nemi ɗan uwanta Rabi'u ya tsaya a wajenta yayin da ta ci gaba da bincikenta. Ta ma yi alkawarin za ta ɗauki shawararsa. Rabi'u na ganin gara ta dakata sai har hankalinta ya kwanta kafin ta tuntuɓi mutumin da ya turo mata saƙo. To amma fa Gaji ta zaƙu da ta ɗauki mataki. Ta firgi wayarta ta danna lambobi ta kuma buɗe sifikar wayarta domin Rabi'u shi ma ya saurara.
Alo? Alo?
Alo? Alo, barka dai. Ka yi haƙuri ina damunka. Sunana Gaji Sale.
Na ɗauka ba za ki kira ba.
Kamar yadda kake tunani, ina ta bara a kufai ne, shi yasa nake ɗan ɗari-ɗari.
Ba na jin akwai wanda ya san mutumin nan kamar yadda na san shi.
Me? Me yasa?
Kina jin akwai wanda ya fi ki sanin kanki?
Kana nufin?
Alo? Kina ji na?
Rabiu, Rabiu, don Allah yi magana da shi, yi magana da shi.
To. Alo?
Wane ne wannan?
Ni ɗan uwan Gaje ne, kuma gidanmu ɗaya. Gaje ta ɗaga wata wayar ne ta kiran gaggawa. Shine ta ce na yi magana da kai kafin ta gama. Kana jin kai ne mutumin da ke jikin hoton?
Ba wai ji nake ba. Faɗa maka nake yi. Me yasa take nema na? Ban san ta ba.
Ba za mu iya amsa wannan tambayar ba, ba tare da wata hujja da take tabbatar da abin da kake ikirari ba.
Me kuke son sani?
Sunanka da sana'arka. Da farko ma dai me yasa kake amfani da hoton bogi wajen tuntuɓar Gaje?
Ba hoton bogi ba ne. Ban cika amfani da dandalin sada zumunta ba. ‘Yata ce ta ga saƙon bidiyon ‘yar uwarka sai ta ƙirƙirar min shafi da na tuntuɓi ‘yar uwar taka na ji abin da take nema game da ni. Don ma na tabbatar muku da cewa ni ɗin ne, zan turo muku da wani hoto na lokacin da nake da ƙuruciya.
To, ya katse.
Rabiu, idan abin da na ji haka ne, ina da ‘yar uwa kenan.
A, saurara, bari mu gama tabbatarwa kafin mu yanke hukunci. Ba na son daga baya ki ji babu daɗi.
Rabiu, an turo wasu hotunan.
Na gani?
Rabiu, shi ne!
Washe gari da safe, Zainab ta lallaɓi Rabiu da ya raka ta zuwa makarantar garin Wata. Ta sakankance Lawan Ado zai ba ta bayanin da take buƙata don ta wanke kanta.
Yauwa, Allah ya sa dai ni kike nema.
Yauwa Malam Lawan, Allah ya sa ga ka.
To, me kike nema?
Ina so mu yi magana ne.
Da gaske?
Eh.
Ai ko kin yi sa'a, ina da ɗan sauran lokaci, saura 'yan mintuna kafin na shiga aji. Abin da zai yi, biyo ni mu je. Kai, amma dai gaskiya ban ji daɗin jin wannan labarin ba. Musamman da yake abin ya shafi makarantata. Amma dai kin san me ya faru, ina tabbatar miki da cewa mu a nan ba wanda ya ji wani abu game da cewa shafukan yanar gizon mu da naku sun yi iri ɗaya. Malam Aminu ya yi aiki mai kyau tare da ajin da za su shiga cikin gasar. Shi ne wanda ya bijiro da dukkan tunanin nan, wanda kuma ɗaliban suka aiwatar.
Dakata, dakata. Wato ma ba kai ke jagorantar aikin ba a nan?
A hukumance ni ne, amma muna dab da fara aikin sai na kamu da mura, wadda ta hana ni yin aikin gaba ɗaya. Malam Aminu ne ya maye gurbi na yayin da bani da lafiya. Lokacin da na warke, an kusa gama aikin shafin. Sai na ga cewa zai fi kyau na bar masa in yi masa adalci ya ci gaba.
Amma ta yaya ka san duk wannan tunanin na samar da shafin nasa ne?
Eh, saboda haka ya faɗa da kansa bayan mai sa ido akan gasar ya ziyarci makarantar.
Ban gane ba.
Lawan, shin kun yi amfani da na'urar shigar yanar gizo yayin tsara shafin naku?
A'a, ɗaliban namu sun yi amfani ne da haɗin yanar gizo na makaranta. Yana da kyau sosai.
A'a, kun samar da wata hanya ta ganawa tsakanin malamai da kuma ɗaliban yayin da kuke yin wannan aikin?
To bana ce ba ban sani ba. Shugabar makarantar dai ta bani kwamfuta don yin aiki. Amma daga ƙarshe Malam Aminu ne ya amfani da ita.
Da kyau. Yana tafiya da kwamfutar gida ne?
A'a, ba ai kwamfutar ta makaranta ce, ba a barin ko farfajiyar makaranta da ita.
Ko akwai yadda za a yi maganta? Idan dai ya yi amfani da ita wajen aikin, akwai yiwuwar akwai wasu saƙonni da za su iya maƙalewa a jikin mahangar. Wataƙila ma har da adireshin mahaɗar yanar gizon.
To abin da za a yi, za ku iya dawowa kamar ƙarfe 6 na yamma? Kada ku bari kuma kowa ya gan ku. Zan jira ku da kwamfutar a aji mafi kusa da ƙofar shigowa. A can kusa da hanyar shigowa, aji na farko daga dama. Abu ne mai haɗari gaskiya, amma dole mu bi diddigin abin nan.
Shikenan, mun gode Malam Lawan.
A yawa, Zainab.
Na'am.
Ai ina ganin lokaci yayi da za mu karɓi lambobin wayan juna ko?
Kwarai kuwa, ina jin wannan karan yayi daidai.
'Yan awanni bayan ziyarar da suka kai wa Lawan, Zainab da Rabiu da kuma Gaje, wadda ta yanke shawarar biyo su, sai ga su nan a tsaye a wajen wani aji a makarantar garin Wata. Zainab ta duba domin ganin ba wanda ya gansu kafin ta buga ƙofa.
Amma dai wallahi kun makara, tun ɗazu nake jiran ku. Kaga ku shigo ciki, ku shigo ciki.
Ka yi haƙuri, wallahi gosulo ne ya riƙe mu, duk mutane suna nan a titi.
To shikenan dai yanzu ga kwamfutar, na ma riga na buɗe ta don kar mu ɓata lokaci. Ga ta nan, duk ku yi abin da kuke so ku yi.
To mun gode.
Idan Allah ku yi haƙuri, bari na je can na ɗaga wannan wayar. Na gode. Alo? Ka karɓi kuɗin? To yanzu ka shirya mu haɗu? Da kyau. Eh, yauwa, turo min saƙon adireshin wajen cin abincin, zan zo in same ka. Na gode.
Kalli wannan.
Wai, ɗan da ƙyar.
Rabiu, ka samo wani abun ne?
Lalle, Malam Aminu ya goge komai da ya yi. Ba wani saƙon imel da wani ya aika wani ko a nan makarantar ko a waje. Kuma an goge komai a kwandon sharar saƙonnin gaba ɗaya.
Wato ba abin da ka gano?
Eh to, abu na ƙarshe da na yi, na buɗe kwandon sharar kwamfutar. Na kuma gano ya goge komai a ko'ina amma ban da nan.
Yawwa.
Na samu wasu saƙonnin murya. Da na nazarin bayanan da suke tattare da waɗannan saƙonnin, na fahimci kwanakin watan da aka ƙirƙire su sun yi daidai da lokacin da kuke tsara naku shafin yanar gizon. Sai na buɗe ɗaya daga ciki. Saƙon daga wata yarinya ne, wanda muryarta kuma Kamar ɗaya daga cikin ɗalibanki 'yan aji uku.
Da gaske?
Saurara zan sa miki.
Eh, mun yi aiki sosai yau. Muna amfani da Language Press ne wajen samar da shafin. Ina ma za ka ga kalan tsarin da muke yi.
Kai.
Abu ne mai sauƙi, amma kuma cike da hikima.
Kin ji?
A'a, hab.
Kuma amfani da ƙirƙirar hotuna ta amfani da basirar kwamfuta ya rage mana aiki sosai. Hotunan sun yi kyau sosai.
Me zan ji haka?
Ka zo gobe zan nuna maka.
Tabɗi.
Ina ɗaya daga cikin waɗanda suke aikin haɗa abubuwan da shafin ya ƙunsa. Don haka zan iya shiga da wayata.
Ab, za ki iya?
Kai.
Da kyau.
Ina, ina, ina.
To mu haɗu mana. Kai, wannan lamarin ya yi min daɗi. Haka nake buƙata. Yawwa, ya yi.
Wannan muryar, ai ko bacci nake zan gane mai ita. Ikon Allah. Kai, ina ma da mafalki nake.
Wai tsaya Zainab, kina nufin ki ce cewa wannan yarinyar ita ta turo wa Malam Aminu wannan bayanin?
A'a, a'a, ba ɗalibar bace ta yi satar fasaha, wadda take magana da ita ce. Kuma yanzu na san ko wace ce.
To. Da wannan muhimmin bayani muka kawo ƙarshen wannan kashin na kusa da na ƙarshen wasan mafita daga fasahar zamani. Shin da gaske Zainab da Rabi'u sun gano mai yi musu leƙen asiri? Shin haɗuwar Gaje da mahaifin nata za ta yiwu kuwa? Don jin yadda za ta kaya, ku tabbatar kun saurare mu a kashi na gaba na wannan ƙayataccen shiri namu. Idan kuna son ku sake sauraron wannan kashin na yau ko kuma wasu da suka gabata, sai ku ziyarci shafinmu na yanar gizo wato dw.com/ilimin fasahar zamani. Daga nan birnin Bonn nake muku fatan alkhairi, ku kasance lafiya.
DW zaɓi sonka.
Masu sauraro, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin Zaɓi Sonka daga nan sashen Hausa na DW da ke a birnin Bonn na tarayyar Jamus. Ali Abdullahi Imam ne ke tare da ku a cikin shirin na yau.
Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne yake kiran ku ‘yan uwana. Iye ‘yan uwana, Zaɓi Sonka ne.
Da farko zan fara da saƙonka Abubakar Yahaya Lakwaja, wanda ya ce ina gaida mahaifiyata Malama Aisha Abubakar da Malam Nasiruddin Yusuf Abdallah da Alhaji Shaba Gwamnan Road Kaduna da Alhaji Suleiman Baba Ali da Alhaji Ahmadi Mai Goro Lakwaja da MK Abdulwasiyu da Honorable Bin Ebayya Shehu Tijjani da Honorable Adamu Modibbo da kuma Magistrate Yakubu Muhammad Kabiru da Malam Bashir Tela na Abdanis Center Lakwaja da Malam Umar Sarkin Noma Lakwaja da Ahmed Muhammad Dan Asabe da ɗan jarida da Bala na Yashi Lakwaja, da fatan kowannensu na cikin ƙoshin lafiya. Sai wasiƙar gaisuwarka Garba Sabiola Gashuwa, jihar Yobe a Najeriya, da yake miƙa gaisuwa da fatan alkhairi zuwa ga ɗaukacin masu sauraron DW Hausa daga Nijar, Kamaru, Chadi har ma da Najeriya.
Sun sashen Hausa na DW, mai magana Alhaji Ali a garin Kirenawa a jihar Borno. Ina gaida ɗan uwa da abokan arziki, musamman ma Sare Sa'idu Daura da kuma Akilu Zamani Almajirawa da Alhaji Bawa a Koko a jihar Kebbi da Abba Alhaji a Zangero a jihar Neja da Malam Abbas Sa'ad a Maiduguri da Malam Usman Muhammad a Maiduguri. Dukkansu da fatan suna lafiya. Na gode sashen Hausa na DW, mai magana Alhaji Ali a garin Kirenawa a jihar Borno, a huta lafiya.
To farko dai sunana Ibrahim mai littafi daga nan Jos, jihar Filato. Farko dai ina gaida Bula Mai Isa Gangare da ke nan Jos, jihar Filato. Sannan akwai Alhaji Kabir Highlanders shi ma da ke nan Jos, jihar Filato. Sannan kuma akwai Alhaji Yaro Bulbula shi ma da ke nan Jos, jihar Filato. Sannan kuma akwai Ibrahim SB Kusfa Zaria, ba zan manta da Lawan S Zazzau ba. Sannan kuma akwai Lawan bin Hambali MK Sokoto, shi ma yana cikin gaisuwan. Sannan kuma akwai LB mai nama ya da gungume. Sannan kuma akwai yara na Hassana da Usaina, su ma suna cikin gaisuwan. Sannan akwai Mika'ila da yaro na, shi ma da fatan shi ma yana cikin ƙoshin lafiya. Sannan akwai Alhaji.